Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 20, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Kwance yake kan gadon Ummi, bai san me ya kai hannun shi ya janyo durowa ɗin da ke gefen gadon ba. Littafi ne hardcovers a ciki. Miƙewa zaune ya ɗauko su ya ajiye kan gadon, sannan ya maida durowa ɗin ya rufe. Ɗaya ya ɗauka yana buɗewa ya ga takardu a ninke a ciki. Da mamaki ya ɗauke su, guda biyu ne, ɗaya sunan shi ne a jiki, ɗaya kuma an rubuta Auwal da manyan baƙi. Ajiye ɗayar ya yi ya buɗe tashi. Rubutun Ummi ne a ƙirjin shi, ya rungume takardar yana jin kewar Ummi kamar ya sa ihu, kamin ya dawo da ita zuwa duban shi. Ya soma karanta abin da ke ɗauke a ciki kamar haka. Assalamu alaikum. Ban san me nake shirin rubutawa ba ko me zan ce maka, ban kuma san me yasa jikina yake bani cewa wani abu mai girma zai faru da ni ba. Abu ɗaya na sani, lokaci baya jiran mu. Ban san sanda za ka ga wasiƙar nan ba, ko in ma za ka ganta ɗin. Abu huɗu nake son na faɗa maka ko da ban samu damar gaya maka da kaina ba. Na farko shi ne, kamar alkawari duk sanda abbanku ya nemi ku koma wajen shi, ba za ka yi musu a kan hakan ba. Ko ba ka faɗa ba na san za ka cika min wannan alkawarin. Na biyu, ina son ka ba shi wasiƙar da sunan shi yake rubuce a jiki. Ko da ban samu faɗa mishi abin da nake so ba da kaina, ka ba shi lokacin da ka tabbatar ya dawo abbanku da kuka sani. Na yarda da yardarka, na yarda za ka ba shi lokacin da zan so ka ba shi ɗin. Na uku, a koda yaushe ka duba a cikin zuciyarka, komin ɓacin ran da kake ciki, ka duba Dawud, can wani waje ba za ka rasa wajen yafiya ba. Duk girman laifi in ka yafe shi yakan zame maka mai sauƙin ɗauka. Kar ka manta daga lokacin da ka yafe ko ba ka manta ba ciwon zai rage maka a zuciya. Na huɗu, wannan naku ne ku duka, ina ƙaunar ku ina alfahari da ku. Samun kyautar ku a rayuwata shine abu mafi girma, ka kula da su, ka ƙaunace su, kar ka bar su su canja daga yadda suke in har za ka iya. Allah ya muku albarka a rayuwarku. Ku karanta littafin nan a yanayi ɗaya. Lokacin da kuke neman ƙaunar mahaifinku a zuciyarku kuka rasa, ku karanta zai tuna muku yadda take, saboda na san ba ɓacewa ta yi ba, mantawa kuke. Daga Aisha. Numfashi Dawud yake fitarwa da sauri-sauri yana jin kamar zazzaɓi ya rufe shi. Bai san koyaushe Ummi ta yi rubutun ba saboda babu kwanan wata a jiki. Da nauyi a ƙirjin shi ya linke takardar kamar yadda ya ganta ya kwashe duka biyun ya mayar. Bai da tabbas akan Abba ko kuma sake ƙaunar shi, sai dai yana da tabbaci akan zai bi duk wani abu da ke cikin wasiƙar nan. Durowa ɗin ya janyo ya mayar da littafin ya koma ya kwanta. Zai rantse rayuwa cikin kwana 7 nan ta zo musu da sauƙi ne saboda kasancewar Labib da kuma Mami a tare da su. Raguna harbi ya siyo aka yanka ma Khatib, a masallaci aka yi raɗin sunan shi. Ciwon da Dawud ke ji kan Abba yana ƙaruwa da ya duba babu shi a wajen. Ba don zuwan shi zai ƙara musu komai ba, amma zai canja wani abu a rana mai tarihi har haka a rayuwar Khatib. Sadakar da Labib ya a ranar ta ƙara ma Dawud ɗin ƙaunar shi. Don ya tabbata ko da Mumin Labib ce ta rasu, iya abin da zai yi kenan.
Mami ta sa aka yi ma Katib aski cewarta bai kamata a bar ƙarfin sunnar yin hakan ba. Zuwa yanzu ɗakin Dawud da tunda suka dawo gidan bai kwana ciki ba ya bar wa Mami. To ya kula su Sajida rashin Ummi ya sa sun manne wa Mami kamar suna son fito da Ummun da suka rasa a jikinta. Hakan san bai dame ta ba, in akwai wani abu a zuciyarta bai wuce ƙaunarsu su dukansu da ta shiga ranta ba. Ɗakinta suke kwana Katib kam Dawud baya bar mata shi ya kwana a wajenta. Wanka kawai take yi mashi ta shirya shi zai ɗauke shi ya goya shi a ƙirjin shi. Ta kula kuma ko fita zai yi babu abin da ya dame shi da Katib yake fita ko madara shi yake bashi. Kayan Katib ɗin ma sai dai in ta riga shi wankewa yana ba ta girma sosai duk da in ta ji maganar shi da ƙannen shi ne. Tayyab kam har yanzu ko alamar warwarewa bai yi ba, don ma Dawud ya yi mishi nasiha da ba da baki shi ya sa kullum da dare sai ya yi kuka yake yin bacci. Bayan wata 2, nasara ta farko da suka yi a watanni 2 da rasuwar Ummi shine rashin tashin ciwon Sajida ko sau ɗaya a kwanaki 60 ɗin nan. Ta biyu kuma fitowar WAEC ɗin da Dawud ya zana. Da yake yana da credit 7 sai distinction guda 2. Yana duba Labib ne mutum na farko da ya kira ya sanarwa. Ya yi murna sosai da cewa a satin zai zo garin in ya so sai su yi magana sosai. Yaya Mami fa ta ƙi dawowa. Zulfa ta faɗi tana turo baki kallon ta Dawud yake. Ke kika ce ba za ki bi su ba ai, za ki dame ni kuma? Shagwaɓe fuska ta yi haka ka ce yaya Labib zai zo yau. Girgiza kai Dawud ya yi gidan 'yan uwansu Mami ta tafi da ita da Sajida tun wajen azahar. Bai san dalilin da ya hana Zulfa bin su ba sai yanzu. Ashe dan ya ce Labib zai zo ne. Katib ya gyara maruƙon da ya mishi a cinyar shi. Yaron ya yi wata irin ƙiba duk sati yake kai shi asibiti a duba shi don ya tabbatar da lafiyar shi. Tun bayan sunan shi yaron ya rage rikici, don yanzu in ka ji kukan shi wanka ake mishi ko kuma yana jin yunwa. Tayyab ne ya fito daga ɗaki. Yaya ga ID card ɗina na makaranta, ka gan shi kuwa? Kallon shi Dawud ya yi yana cikin jakarka. Baka iya ajiye abu ba ko da yaushe sai kana buƙata za ka zo kai ta tambaya. Nan gaba idan ka zo kar ka tambaye ni. Ɗan sosa kai Tayyab ya yi ya samu waje ya zauna hannu ya kai zai ɗauki Katib Dawud ya janye shi. Za ka zo kai ta jagula shi yaro ya ta ciwon jiki. Riƙe baki Tayyab ya yi yana faɗin kai yaya anya za ka bari a ɗauki bebinka kuwa? Wai wannan irin haka? Filo ɗin kujera Dawud ya ɗauka yana kwaɗa mishi, ka raina ni ba? Dariya Tayyab da Zulfa suka yi Dawud ya harare su. Duk da ran shi yake jin daɗin ganin yadda Tayyab ɗin ya warware ya samu sauƙi. Ya canja sosai, don baya jin zai taɓa komawa yadda yake da. Rayuwa ma haka take zuwa da wannan sauyin. Sai dai za ka iya zama wani daban duk ta fannin da za ka buga. In ka tashi sai ka zaɓi mutumin da kake so ka zauna da shi. Ƙwanƙwasawa suka ji tun kamun Dawud ya ji magana Zulfa ta tashi da gudu ta buɗe ƙofar. Ganin Labib ne ya sa ta ƙanƙame mishi ƙafafuwa. Cak ya ɗaga ta yana dariya da faɗin Zulfa. Zulfa ta ba ta kowa ba, dariya ta kama yi tana ɓoye kanta a jikin wuyan shi a dole kunya take ji. Yaya ka sauke ni, sake riƙe ta yi gam Labib ya yi. Kin girma yanzu ko? Da na ɗauke ki sai ki ce ke a sauke ki, to ba na sauke ki. Harbe-harben ƙafa ta dinga yi tana neman ta kada su ya sa Labib ya sauke ta yana ja mata kunnuwa. Shi kenan yanzu Zulfa nan ai ba tawa ba ce ni kaɗai. Turo baki ta yi taka ce mana. Ya girgiza mata kai yana haɗe fuska. Shirin kuka ta fara. Da wasa nake fa waye ma zai ce Zulfan shi. Gani.
Dariya ta tana rufe fuska, ya kama hannunta suka ƙarasa cikin falon. Zama yana zaunar da ita gefen shi. Tayyab ya gaishe da shi da fara'a ya amsa. Yana ɗorawa da Tayyab, ya makaranta, har an shiga aji 5 ko? Kai da saura yaya, ai ba mu daɗe da shiga aji huɗun ba fa. Kaman gobe ne ai, Allah ya taimaka ya kai mu lafiya. Su duka suka amsa da amin. Dawud ya ce ya aikin? ‘Yan ɗaga kafaɗa Labib ya yi, ga shi nan muna ta fama. Miƙewa Tayyab ya yi, yaya don Allah ka ban shi tunda magana kuke. Miƙa mishi Katib Dawud ya yi haɗi da faɗin saura kai ta daƙuna shi. Dariya kawai Tayyab ya yi ya karɓe shi yana ficewa daga gidan. Key ɗin mota Labib ya zaro ya ba ma Zulfa. Jiki Tayyab ya buɗe miki cakulet ɗinku na nan ke da Sajida. Karɓa ta ta fita da gudu, nutsuwar shi Labib ya tattara ya mayar kan Dawud. Ya kake ne? Ina nufin ya komai da komai. Komai lafiya, ni ma I am okay. Kai Labib ya jinjina, good. Sakamakonka ya yi kyau sosai, gaskiya na ji daɗi. Me za mu yi magana ne saboda ban san me kake son karantawa ba. Jim Dawud ya yi, tun tasowar shi yake ce ma abbansu yana son ya zama biochemist. Abba ke ƙara ƙarfafa mishi gwiwa. Yanzu kam tunanin wani abu wai shi zama biochemist ma kawai ya juya mishi ciki yake. Ya tsani course ɗin duka abin da yake da shi, cikin sanyin murya ya ce medicine. In zan samu ina son medicine. Da ya faɗa sai ya ji kamar daman abin ya kamata ya yi ne. Murmushi Labib ya yi, za ka samu insha Allah, ka bani takardunka baki ɗaya. Kai ya ɗan ɗaga kamin ya ce. Ya ce da zan ɗan dakata da karatun ne saboda Katib. Sai Labib ya gyara zama sannan ya kalli Dawud sosai. Karatun da za ka ba mai sauƙi ba ne, sai dai banda haufin za ka iya. Kana buƙatar shekaru 7 ko ƙasa da haka. Ƙannenka ba su da wannan lokacin, kar ka ɗauka zan taɓa gajiya da kula da ku. Wallahi ba zan gajiya ba muddin ina da shi. Sai dai lokaci zai zo da za ka buƙaci son kula da su da kanka. Kana buƙatar tsayawa da ƙafafunka. Yanzu kana shekara 16 ba, ka ƙara shekara 7 a kai, za ka gama karatunka da wuri, ka zama ka tsaya da kanka. Lokaci baya jiran mu Dawud. Ya fi kowa sanin lokaci baya jira, ya ga hakan a kan rayuwar shi. Ya so ya dakata ne don Katib ya kai ko shekara 2 ne, amma ya ga abin da Labib yake faɗa mishi. In Allah ya taimake shi ya samu gama karatun shi da wuri hakan zai fi, zai samu aiki da kuɗin da zai masu Sajida duk abin da suke so. Tunanin irin ranar da za ta zo kawai ya kusan saƙa murmushi ya ƙwace mishi. Na san ba ka son ina cewa na gode, kalma ce ƙarama L. Banda abin da zan taɓa baka a rayuwata, murmushi Labib ya yi. ‘Yan uwa ba sa taɓa rasa abin da za su ba ma ‘yan uwansu. Daga yanzu ka yi karatu shi ne kawai buƙatata. Jinjina kai Dawud ya yi. Ba zan baka kunya ba insha Allah. A ranar ya haɗa ga baki ɗaya takardun shi ya ba ma Labib ɗin ya tafi da su. Tayyab ne ya shigo gidan da leda a hannun shi da Katib, ya ce na Zulfa ɗin. Dawud ya buƙata. Kai ma ka sani ai. Ga cakulet ɗin duka ta bar ma Sajida. Ko kayan sawan ma ba ta ɗauka ba. Ga yunifom ɗinta ma har na Islamiyya duk suna nan. ‘Yar dariya Tayyab ya yi, an jima sai in je in kai mata insha Allah. Hannu Dawud ya miƙa mishi alamar ya bashi Katib. Maƙale kafaɗa Tayyab ya yi yana rugawa. Allah kar ka kayar da shi Tayyab, wai ina wasa da kai ne, ka zo ka bani yaro na. Tayyab na dariya ya ce yaron mu je mu duka, saboda haka dole a dinga sharing ɗin ɗaukan shi. Timetable ma ya kamata a zo a yi na ɗaukan shi. Harara Dawud ya watsa mishi, shi kenan ka riƙe shi kamin an jima. Ɗaki Tayyab ya wuce abin shi, Labib ya dawo ya zauna. Limshe idanuwan shi yayi yana ɗora ƙafafuwan shi akan kujera ya kwanta. Zuciyar shi cike da kewar Ummi, bacci mai ƙarfi ya ɗauke shi.
Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Awanni suna shuɗewa, kwanaki haka suka ta shuɗewa. Satuttuka da watanni har an cika shekara 7. Bayan shekara 7, tsaye yake yana kallon Sajida cike da alfahari a fuskar shi. Ƙaunarta na cika zuciyar shi kamar za ta fashe. Yanayin sautin muryarta da ƙira'ar karatunta na nutsar da shi. Ya kasa zama saboda farin cikin da yake ciki, inda an ce mishi zai iya shekarun nan babu ummin shi, babu Abba zai musanta. Ya sake yarda cewa duk abin da kake cewa ba za ka iya ba a rayuwarka bai same ka ba ne. A yanzu mami ta zama wani ɓangare tare da su cikin yarda da amana. Ta ba su ƙauna da Dawud ɗin ke da yaƙinin abin da Ummi za ta nuna mata ɗaya ne. Shi ne Ummi na son su fiye da rayuwa da kanta, sai dai ƙaunar mami mai girma ce, duba da ko jini ba su haɗa da ita ba, ta ba su shekaru har 7 na rayuwarta. Abu ne da ba zai taɓa manta da shi ba. Da idanuwa fiye da biyu yake kallon Sajida, ji yake kamar ya je kusa da ita, ya sanar da duk wani wanda yake taron cewar ƙanwar shi ce. Ƙanwar shi ce yau ta yi sauka Alƙur'ani mai girma kuma hadda. Sajida ce ɗauke da Alƙur'ani gabaki ɗayan shi a cikin kanta. Hannu ya sa yana jin yadda hawayen farin ciki ke cika mishi idanuwa. Rabon shi da farin ciki irin na yau har ya manta, muryar shi ɗauke da wani yanayi mai nauyi ya ce, Ummi da kina nan yau za ta zame miki rana mai cike da farin ciki. Allah ya kai rahama kabarinki. Yana ƙarasa addu'a Sajida na idar da ƙarshen aya cikin suratul Ali Imran. Gabaki ɗaya wajen aka ɗau kabbara, murmushi yake har kuncin shi ya soma ciwo. Tayyab ya hango sun fi kowa haske shi da Sajida a gidan, kamannin shi da Ummi ya sake fitowa da girman da ya yi. Hannu Tayyab ya ɗago mishi yana murmushi, zuciyar Dawud ta doka da ƙarfin gaske. Sosai Tayyab ke kama da Ummi, komai nasu iri ɗaya ne. Da hannu Tayyab ya mishi alama da ya taho. Takawa yake har lokacin yana duba da sauyin da rayuwa ta zo musu da shi. Su ne a wannan matsayin yanzu, shi ne shekara ɗaya da ya rage mai a matakin karatun shi. Tayyab kan yana level 2 a Kaduna State University. Shi ma inda yake karantar Computer Science, har inda Tayyab ke tsaye da Sajida Dawud ya taka. Hannuwa Sajida ya kama cikin nashi ya sumbata sannan ya sumbaci goshinta. Muryar shi na rawa saboda yanayin da yake ji ya ce, Allah ya sanya miki albarka Sajida, na alfahari da ke. Dariya Sajida ta yi har dimple ɗin da ke fuskarta ya fito. Amin yaya, ni ma ina alfahari da kai a matsayin yayana, gyaran murya Tayyab ya yi Sajida. Ya faɗi muryar shi ƙasa-ƙasa, dariya ta ɗan yi jim kamar tana tunani. Ware mata idanuwa Tayyab ya yi, haba mana, da kai ma, ta ƙarasa tana dariya, dariya suka yi su dukansu, har da Dawud wannan karan. Yaya ina su mami wai, su zo a yi mana hotuna mana. Juyawa Dawud ya yi mami ya hango riƙe da Katib, da ya kwance hannun shi yana rugowa da gudu wajen Dawud. Katib, Don Katib ya faɗi. Ɗaga shi Dawud ya yi, ya juya idanuwan shi tun yana ƙarami bakin shi baya iya faɗin sunan Dawud, ba kuma yanda mami ba ta yi ba a kan ya iya sam ya ƙi. Tun yana faɗin abu mai kama da Don har ya koma yana kiransa Don ɗin. Ya fito shi kaɗai yake kiran shi da Don ɗin nan. Yanzu har 'yan makarantarsu saboda kusan koyaushe yana tare da Katib ko su Sajida ma in suna jin tsokanar shi za su fara yaya Don ya kake. Zai ƙarya in ya ce sunan baya mishi daɗi kawai saboda Katib ne yake kiran shi haka. Ƙaunar shi da yaron abu ne da babu kalaman da za su misalta yadda ya kamata. Rungume mami Sajida ta yi, mami tana dariya ta janye ta, Sajida to maza ki karya ni.
Dariya Sajida ta kama yi tana sakin Mami haɗi da faɗin, hotuna za a yi mana. Hotuna aka soma ɗaukar su ta baya Dawud ya ji an zagayo da hannuwa an shaƙo mishi wuya. Ya san ba mai mishi wannan haukan sai Asad. Hannu ya cire yana zagayo da Asad ɗin. Ranka zai ɓaci Asad. Dawud ya faɗi yana haɗe fuska. Dariya Asad ya yi. Komin mana don, hoto fa za a yi mana. Ture shi gefe Dawud ya yi, yanayin halayyarsu kaɗai yake bambancewa da Anis. Amma in su duka suka jere ba za ka gane su ba, shi ma kuma ba wani gane su yake ba. Anis kam yana gefen Sajida, magana yake amma Dawud baya jin me yake cewa. Gani ya Sajida ta yi dariya tana rufe fuskarta. In suna tare kallon su kawai za ka yi ka gane ƙaunar da ke tsakaninsu ta wuce ta ‘'yan uwantaka. Gyaran murya Dawud ya yi. Da sauri Sajida ta bi ta gaban shi tana komawa wajen Mami. Kan Anis a ƙasa ya ce ina wuni. Da murmushi Dawud ya ce lafiya ƙalau Anis, ya makaranta? Ya ce alhamdulillah. Fatan alkhairi Dawud ya mishi kamin ya juya daga shi har Anis ɗin. Ba masu hayaniya ba ne ba, kuma ya kula Anis na jin kunyar shi sosai da sosai. Ya kuma san ƙaunar Sajida ne ya sa hakan. Har ran shi fatan alkhairi kawai yake musu duk da Anis ɗin level 3 suke. Ita kanta Sajida yanzu ta kai za ta shiga aji uku a sakandire. Motar Labib Dawud ya hango ko fakin bai ƙarasa ba ya ga an buɗe ɗaya ƙofar ta gaba an fito. Zulfa ce, jikinta sanye da doguwar riga ta shadda, ta yi rulin mayafinta saman kanta. Dawud na kallon yadda wasu daga cikin samarin da ke wajen suna kallonta baya so ko kaɗan. Sai dai gaba ɗayansu babu mai kyawun Zulfa, hakan kawai na saka maza binta, don ma tana shakkar Dawud ɗin. Labib ya ga ya fito ya doka murfin mota a fusace ya zagaya inda Zulfa take. Baya jin mai suke cewa, ya dai san ko me Labib ɗin yake cewa faɗa ne yake ma Zulfa. Kallon shi kawai ta yi sosai ta juyo ta soma takowa inda suke ba tare da ta ce komai ba. Kai ya ga Labib ya girgiza ya biyo bayanta. Ko a jikin Dawud don zai rantse Labib ya fi shi kusanci da Zulfa. Ƙaunarsu babu wanda yake gane kanta. Faɗansu babu wanda yake shiga don kunya za ka ji. Dawud na kallon yadda kallo ya tashi daga kan Zulfa ya koma kan Labib. Yana kallon dalilin da ya sa Labib bai cika yawo babu masu gadin lafiyar shi ba. Da yawan mutane hankalinsu ya koma kan shi, wasu har da hannu suke nuna shi. Ko ya nuna ya ga abin da suke yi ma bai ba balle hakan ya dame shi. Asali ma murmushi ya ɗora a kan fuskar shi yana ƙarasowa inda suke. Mami ya gaishe da sannan Sajida kam hugging ɗin Zulfa ta yi ta ture ta tana faɗin, Sajida mana, sai kin lalata min kayana? Ta ƙarasa magana tana jan rigarta da Dawud bai ga abin da ya same ta ba. Sake maƙale ta Sajida ta yi tana dariya. Dariya Zulfa ta yi, ta ce ina alfahari da ke ƙaramar ƙanwata, gift ɗinki kuwa sai mun je gida. Sosai Sajida ta ji daɗi sun bata ta kai wa Zulfa, ta manna mata a kunci. Wannan karan Sajida ce ta ture ta tana goge kuncinta. Yaya Zulfa, sai kin shafa min jan bakinki ko? Sai fa na sa sabulu yake fita. Dariya Zulfa ta yi mata, hotuna suka yi. Labib bai jima ba ya ce zai tafi saboda yadda mutane suka soma zagaye su. Zulfa ya kalla ta kau da kanta gefe, buɗe baki ya zai magana, da sauri ta janye Sajida da faɗin zo ki ji. To ‘yan gulma, Asad ya faɗi yana ɗaga girar shi duk biyun. Dariya ya yi, mu tafi tare. Hararar shi Labib ya yi, da ni ka zo? Saboda me za mu tafi tare? Langaɓe fuska Asad ya yi. Ka san Anis tun da ya ga Sajida ba za mu tafi yanzu ba. Fitar da numfashi Labib ya yi, shi kenan, ka dame ni in sauke ka a hanya don sai mun yi waya. Kai Dawud kawai ya ɗan ɗaga mishi, ba matsala ka ba hankali.
Allah tsare hanya, ya ce insha Allah. Sai da ya mami sallama sannan suka wuce shi da Asad. Ba su daɗe da tafiya ba Zainab ta zo. Tana ƙarasowa wajensu ta juya idanuwanta da suka fi komai kyau a jikinta, haɗi da faɗin, "Ya kuke?" Kamar yadda take kiran Dawud ɗin. Murmushi ya mata, Zizi kenan, sai yanzu Sajida ta yi fushi. Shagwaɓe fuska ta yi ta yi haƙuri. Na je gyaran gashi ne, ba ma a yi ba na taho, ga traffic a hanya. Ba ta ƙarasa maganar ba Sajida ta riƙe ta ta baya haɗi da faɗin, "Anti Zizi." Murmushi Zainab ta yi. Ta ce mata, "Congratulations, Allah ya sanya albarka. Na yi missing ko?" Amsawa Sajida ta yi da amin tana ɗorawa da haba ba komai, amma kin yi kyau. Ɗan zara idanuwa Zizi ta yi kamar yaban da Sajida ta yi cewan ta yi kyau, ta san ta yi ɗin ko ba a faɗa ba, kama hannun Sajida ta yi tana faɗin, "Mu je ki karɓo kyautarki." Binta Sajida ta yi suna hira suka ƙarasa wajen motarta. Akwati ne ƙarami, Sajida dai ba za ta iya faɗa ba. Handle ɗin komai kawai ta fito take iya gani saboda an yi wrapping ɗin shi baki ɗaya. Na gode sosai Anti Zizi, Allah ya bar zumunci. Dakuna mata fuska Zainab ta yi, shi kenan, na gode da addu'a, banda godiya. Bayan haka aiki cousin ɗita ce. Dariya Sajida ta yi kamun Zainab ɗin ta ce, zan wuce Sajida, sai wani lokaci kuma. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.